Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya jaddada ƙudurin gwamnati na rusa gine-ginen da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sanda sun kai sumame a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawalle, wanda ba shi da nisa da gidan gwamnati a Gusau. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta sake sanar da kama mutane 57 da ake zargi da satar kaya a shagunan al'umma. To masu sauraro, Assalamu alaikum, Ammar Wakili Shanono ni ne zan karanto labaran na wannan lokaci. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya jaddada ƙudurin gwamnati na ci gaba da rusa gine-ginen da ba bisa ƙa'ida ba. Da yake jawabi a wata ganawa da mambobin ƙungiyar cigaban Tarauni a gidan gwamnati a daren Alhamis ɗin nan. Mataimakin gwamnan ya jaddada mahimmancin bin doka da oda da kuma dawo da zaman lafiya a cikin birane. Abdulsalam ya jaddada wajabcin rusa waɗannan gine-gine domin tabbatar da ci gaban birane da kuma kare muradun jama'a. Kadarorin gwamnati da ake zargin gwamnatin da ta gabata ta sayar da su sun hada da gidan gwamnatin Kano da ke Kwankwasiya, da gidan da ginin Triumph, da filayen da ke kewaye da Jami'ar Yusuf Maitama Sule, da dajin Dan Soshiya, da manyan filayen noma a ƙananan hukumomi da dama. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sake sanar da kamawa mutane 57 da ake zargi da satar kaya a shagunan al'umma. Rundunar ta ce galibin matasan na fakewa ne da aikin rusau da gwamnati ke yi wurin sace kayan jama'a. Rundunar ta ce bayan mutane 49 da ta kama, ta kuma gurfanar da wasu a gaban kotu, ta ƙara kuma kama mutane 57 da ya kawo jimillar waɗanda hukumar ta kama 106. Kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shine tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau. 'Yan sanda sun kai sumame a gidan tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle, wanda ba shi da nisa da gidan gwamnati a Gusau, babban birnin jihar. A wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC, tsohon daraktan yaɗa labaru na tsohon gwamnan Yusuf Idris ya ce lamarin ya faru ne a yau Juma'a. Wannan samame dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya zargi Matawalle da wasu jami'an gwamnatinsa da yin sama da faɗi da wasu kayayyakin gwamnatin jihar. Gwamnan ya kuma zargi Matawalle da yin awon gaba da motocin da ke gidan gwamnati kafin ya mika masa shugabancin jihar. Hukumar da ke kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta baiwa sabbin jami'o'i da aka kafa 37 lasisin wucin gadi da Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da su a ranar 15 ga watan Mayu. Babban sakataren hukumar ta NUC, Farfesa Abubakar Rashid, a wajen bikin ba da lasisin wucin gadi ga jami'o'in, ya ce adadin jami'o'i masu zaman kansu a ƙasar nan sun kai akalla 147. Farfesa Rashid ya ce a halin yanzu ƙasar nan na da jami'o'i 264. Ya ce zuba jari a manyan makarantun gaba da sakandare shine babban abin da ake buƙata domin bunƙasa jarin ɗan adam a ƙasar nan. Ya ce samun damar karatun jami'a ya kasance ƙalubale saboda yawan buƙatu da ƙaruwar ɗaliban da suka kammala sakandare. To ƙarshen labaran kenan, sunana Amaru Kili Shanono nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar su labaran.